Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ma'aikatar albarkatun noma ta Najeriya ta ce za ta ci gaba da bayar da tallafin irin noma na rani mai inganci kyauta har zuwa lokacin da za a kammala shukar noman rani ta bana. Hukumomin ƙasar nan sun ce sabon irin alkama na noman rani na bana an kawo shi ne daga ƙasar Mexico, wanda zai iya jure rashin ruwa na wani lokaci. Ministan albarkatun noma na Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, ya ce babbar manufar wannan shiri na tallafa manoma shine bunƙasa samar da abinci a sassan Najeriya. Matsalar sauyin yanayi da ake gani na barazana ga harkokin noma, sai dai ministan ya ce ana ɗaukan matakan shawo kan matsalolin manoma domin samar da wadataccen abinci a Najeriya. Daga batun noma sai na ilimi, inda ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina ta ce ta bullo da wasu tsare-tsare da za su taimaka wajen farfado da ilimi a faɗin jihar. Kwamishinan ma'aikatar ko kuma kwamishiniyar ma'aikatar, Hajiya Hadiza Abubakar Yar Aduwa, ta sanar da hakan a hirar da ta yi da manema labarai a karan farko a sakatariyar jihar. A jawabin da ta gabatar a madadin kwamishiniyar, babbar sakatariya a ma'aikatar, Hajiya Mairo Muhammad Usman, ta bayyana cewa a ƙarƙashin tsarin za a riƙa koya wa ɗalibai sana'o'in hannu domin su zama masu dogaro da kawunansu, saɓanin dogaro da takardar shaidar kammala karatu. A cewarta, ma'aikatar ilimi za ta haɗa kai da shirin nan na Agile domin ƙara ginin makarantu a faɗin jihar, baya ga 75 cikin 150 da aka fara ginawa, domin ganin yara, musamman ma mata, sun samu ilimi mai inganci.
So cikin abubuwan da muka tsara wanda muke so mu ciyar da ilimi gaba insha Allah shine za a haɗa kai ƙarfi da gwiwa da hukumar Bankin Duniya ta hanyar Agile. Za su ƙara gina mana makarantu, wanda yanzu haka ana ginin 75, kuma 75 za a ci gaba da su. Suna mana gyaran makarantu wanda za a samu azuzuwa, duk da yake ba za su zama wadace ba, amma za su ɗara na da. Ana gina makarantun nan zai matso da makarantu kusa da inda da ba a samun su. Sannan kuma za su ba muna da shirin cewa za a ƙirƙiri sana'o'i da na gida da ma na waje, aƙalla ta yadda kowane yaro idan ya gama makaranta ko yarinya zai fita ya dogaro da kanshi ko ta dogaro da kanta saboda sana'ar da ta koya a makaranta insha Allah. So wannan shi ne dai a taƙaice manufar mu ta gyaran ilimi a nan, wanda ilimin ya zama functional, ya zama yana da tasiri a rayuwar yaran, ba kamar yadda ake a baya ba, yadda kawai an danganta ga fefa a ce an ci credit kaza, an tafi ana neman makaranta, an gama ana neman aiki ba a samu ba, wanda aikin nan babu shi. Gwamnati ba za ta iya ba duk yaron da ya gama makaranta ba, ko da kowa zai je jami'a, ba ta da wurin da za ta shigar da su su samu aiki. Saboda haka mafi a'ala shine a inganta rayuwarsu, a koya musu sana'o'in da za su dogara da kansu har ma su taimaki wasunsu.
To yanzu kuma sai batun siyasa, inda shugaban jam'iyyar APC na Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, ya bayar da wa'adin sa'o'i 48 ga kwamishinan shari'a na jihar, Haruna Isa Dederi, na ya janye zargin cin hanci da ya yi kirarin shugabannin jam'iyyar APC na Kano sun bayar domin tankwara shari'a, ko kuma ya fuskanci ƙara a kotu. Wata wasiƙa da Abdullahi Abbas ya rubuta ga Dederi kuma aka fitar da ita ga manema labarai a ranar Lahadi a Abuja ta ce babban jami'in shari'ar na jihar Kano ya zargi shugabannin APC da yin ko kuma da tankwara shari'ar gwamnan Kano a kotun korafin zaɓe ta jihar, da kuma hukuncin alƙalan kotun koli da suka kori, wato kotun ɗaukar ƙara da suka kori nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a zaɓen wajen, wato a zaɓen watan Maris. Wasiƙar ta ce Dederi ya bayyana a wata kafar talabijin ta ƙasa yana ikirari maras tushe na cewa hukuncin da kotun ta yanke ta hanyar manhajar Zoom akwai katsalandan. Abdullahi Abbas ya ƙara da cewa kwamishinan shari'a bai tsaya nan ba, ya ci gaba da tozarta alƙalan kotun ɗaukaka ƙara da cewa bisa ga bayanan da muka samu, an yi katsalandan daga masu iko. Wasiƙar ta kuma ce tun bayan kalaman da aka yi a sama, na samu kiraye-kirayen waya da saƙonnin waya masu yawan gaske Daga 'yan uwa da abokai har ma da abokan aikina da abokan arziki suna neman ƙarin bayani akan ko gaskiya ne jam'iyyar ta yi katsalandan a hukuncin da kotun ta yanke na ɗaukaka ƙara. Sai dai da yake mayar da martani, Dederi ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa bai ga wata wasiƙa daga shugaban jam'iyyar APC ba, inda ya ƙara da cewa raɗe-raɗi ne kawai. To har yanzu muna kan batun siyasar Kano, inda 'yan sanda suka lashe takobin yin tir da zanga-zanga a yayin da wasu ƙungiyoyi da suke shirin rufe da ba a san ko su wane ne ba suke shirin rufe kasuwanni a zanga-zangar nuna adawa da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Hussaini Gumel, shine ya bayyana hakan a sa'ilin da yake jawabi ga manema labarai a shalkwatar 'yan sanda da ke wato a shalkwatar 'yan sanda ta jiha. A cewarsa, wato da yake jawabi ga jami'an 'yan sanda ko shugabannin turawan 'yan sanda na yankuna, wato DPO, a cewarsa wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyi sun ɓoye a bayan shirya addu'o'i inda suke da niyyar tada zaune tsaye.
A hakika abin da ya sa muka kira a yau mu gaya muku shine a kowa ya gani tun da aka fara maganar shari'a daga tribunal zuwa Court of Appeal, yadda jama'a hankula ya tashi, kowa yana magana dangane da irin ra'ayinsa a kan yadda shari'ar ta kasance. To shi harkar shari'a ba harka ce ta ra'ayi ba. Shari'a aba ce wadda idan matakin farko baka amince da ita ba ta baka irin yanayin shari'a da aka baka, kana da dama ka je mataki na gaba, daga na gaba ka ƙara gaba. To wannan shine abin da democracy, dimokuraɗiyya ta tabbatar da shi. Kuma a mu kasancewar mu ɓangare na gwamnatin tarayya, kowa namu ne. Kuma al'amarin da yake faruwa, mun sani cewa wasu surutai da suke yi a social media da kuma wasu gangami da ake ƙoƙarin yi na a hargitsa zaman lafiya da yake wannan jiha, wasu suna yi a bisa rashin sani, wasu kuma suna yi da gayya domin ba su da wata asara da za su samu. To akan haka ne muka tattaro bayanan sirri, wato abin da muke kira intelligence, muka gano cewa lallai akwai mutanen da a yanzu suke so su lalata alkawarin da muka yi tsakaninmu da shugabannin jam'iyyun nan guda biyu, APC da NNPP. Sanin kowa ne cewar kafin a bayyana judgment na Court of Appeal mun yi zama da su, kuma dukkan shugabanni na kowace jam'iyya ya sa mana hannu akan takarda cewa ba za su fito su yi zanga-zanga ba, ba za su fito su yi wani abu da zai tada hankalin jama'a a wannan jihar ba.
To nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya baki wajen samo maslaha a rikicin siyasar jihar Ondo, wacce ta farraka gwamna Rotimi Akeredolu mai fama da jinya da mataimakinsa Lucky Aiyedatiwa, matakin da ya sanya mataimakin rubuta takardar yin murabus. Rahotanni sun ce an daɗe ba a ga maciji, wato ba a ga maciji da juna tsakanin jagororin jihar, abin da ya daɗa fitowa fili sa'ilin da gwamnan ya fara jinya a ƙasar Jamus. A yayin jagorantar taron sulhun tsakanin mataimakin gwamnan da 'yan majalisun jihar, Tinubu ya buƙaci dakatar da yunƙurin tsige mataimakin gwamnan, a yayin da shi kuma aka sanya shi ya rubuta takardar yin murabus da za a riƙe a matsayin kandagarki domin ba shi damar ci gaba da jagorancin jihar har zuwa sa'ilin da gwamna Akeredolu zai samu lafiya, da kuma tabbatar da cewa bai yi amfani da mukaminsa wajen cin zarafin magoya bayan gwamnan ba. Idan ba a manta ba, gwamna Akeredolu ya tafi ƙasar Jamus inda ya shafe watanni 4 yana jinya kafin daga bisani ya dawo Najeriya a watan Satumba, amma kuma tun da ya dawo bai taka kafa a jihar Ondo ba, sai ya zauna a Ibadan inda yake murmurewa. A yayin da yake Jamus, takaddama ta kaure tsakanin magoya bayansa da kuma masu goyon bayan mataimakinsa akan wanda ya dace ya ci gaba da tafiyar da ragamar gwamnatin jihar. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta soke zaɓen kujerar kakakin majalisar dokokin jihar Bauchi, Abubakar Yakubu Suleiman, Daga matsayin dan majalisar, wato dan majalisar jihar mai wakiltar mazaɓar Ningi ta tsakiya. Kotun, wacce ta yanke hukunci a ranar Juma'a, ta kuma bayar da umarnin sake zaɓe a rumfuna 10 da ke mazaɓar. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC dai ta bayyana Abubakar na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris, bayan da ya sami ƙuri'u 16,866, inda ya kayar da babban abokin hamayyarsa Khalid Abdulmalik Ningi na jam'iyyar APC, wanda ya sami ƙuri'u 15,065. Sai dai Khalid bai gamsu da sakamakon ba, inda ya kalubalanci nasarar Abubakar a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Sai dai kotun ta yi watsi da ƙarar, ta kuma tabbatar da nasarar Abubakar a karo na biyu. Shi ma ɗan takarar na APC bai gamsu da hukuncin kotun ba, inda ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara ya ƙalubalanci hukuncin da kotun ta yanke. Kuma a hukuncin da ta yanke a ranar Juma'a, alƙalan kotun mai mutane uku sun jingine hukuncin da kotun ta yanke tare da bayar da umarnin sake gudanar da zaɓe a rumfunan zaɓe 10. To a nan ma kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen 'yan majalisar dokokin jihar Filato su 11 daga jam'iyyar PDP saboda ƙin bin umarnin kotu wajen sake zaɓen shugabannin jam'iyyar kamar yadda aka bata umarni. Mai shari'a Okon Abang ya jagoranci alkalai uku waɗanda suka yanke hukuncin soke zaɓen 'yan majalisun su 11 ba tare da hamayya ba, inda ya bayyana cewa jam'iyyar ta yi asarar ƙuri'un da ta samu gaba ɗayansu a zaɓen da aka gudanar a watan Maris ɗin shekarar da muke ciki. Abang ya ce PDP a jihar Filato ta saba wa sashi na 177 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999, saboda haka ba ta da hurumin gabatar da ɗan takarar da zai shiga zaɓe. Nan take kotun ta baiwa hukumar zaɓe umarnin miƙa takardar nasarar zaɓe ga ɗaukacin 'yan takara guda 11 da suka zo na biyu a waɗannan mazaɓun da aka soke zaɓen su. Wannan hukunci ya kawo ƙarshen karɓe kujerun zaɓen da jam'iyyar PDP ta samu nasara a jihar Filato, waɗanda suka haɗa da na gwamna da majalisun dattawa da kuma na wakilai. To yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta cafke wasu mutum huɗu da take zargi da ta'addar yin garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Ringim. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Lawan Shisu Adam ya ce 'yan sanda sun kuma kama wani mutum mai kera bindigogi. Ya ce sun kwato bindigogi ƙirar gida guda uku da shanu 29 da tumaki huɗu da sarƙa guda da kuma babur ƙirar boxer guda ɗaya. DSP Shisu Adam ya bayyana cewa ranar 16 ga watan Nuwambar shekarar da muke ciki, 'yan sanda da ke aiki a sashen ko kuma a yankin Ringim ƙarƙashin jagorancin baturen 'yan sandan yankin tare da haɗin gwiwar 'yan banga suka kama mutumin mai shekaru 50 da ke zaune a ƙauyen 'Yan Dutse Kaware a ƙaramar hukumar ta Ringim, wanda ya ƙware wajen ƙera bindigogi. Nan kuma rundunar sojin saman ƙasar nan ta kai hare-hare a kan tarin 'yan ta'adda a wani keɓaɓɓen wuri da ake kira da Tagaushe a tsaunin Mandara da ke kusa da jihar Borno. Ta ce al'amarin ya faru ne a ranar 24 ga watan Nuwamba a garin na Tagaushe. Kakakin rundunar sojin saman ƙasar nan Air Commodore Edward Gabkwet ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa faifan bidiyo ya nuna cewa 'yan ta'addar da yawansu ya zarta 100 na taruwa a wurin domin su gudanar da wani taro ko shirya yadda za su kai wani babban hari. An gansu sun taru a wuri guda, akwai gidaje kamar guda uku ko huɗu, ba mu san abin da ya kai su wurin ba. Ko sun je ne su yi taro ko kuma sun je su yi shaye-shayensu ne da babu wanda ya sani. Amma suna riƙe da bindigogi kuma akwai manyan motocinsu guda uku kuma sun cika a cikinsu. Da ake kewaye aka duba cewa za su iya kai hari, sai aka jefa musu bam kuma an kashe da dama daga cikinsu, a cewarsa. Rundunar sojin saman, wacce ta kai hare-haren ƙarƙashin shirin Operation Hadarin Daji, ta ce hare-haren sun ritsa da wasu manyan kwamandojin Boko Haram. A nan ma sojojin Najeriya da taimakon 'yan sanda ko kuma da wato da taimakon 'yan sa kai sun yi nasarar ceto akalla mutane shida.
Da 'yan bindiga suka sace tare da shigar da su daji a ƙaramar hukumar Shanga ta jihar Kebbi. Daraktan tsaro na ofishin gwamnan jihar ta Kebbi, Abdulrahman Usman, ya shaida manema labarai cewa dukkanin mutanen shida an sada su da iyalansu bayan nasarar ceto su daga hannun 'yan bindigar. A cewar Abdulrahman Usman, dakarun runduna ta ɗaya ta barikin Dukku da ke birnin Kebbi su ne suka kai samame a kan tsaunukan Kongo Damisa da ke Saminaka a ƙaramar hukumar Shanga da ke kan iyakar jihar ta Kebbi da makwabciyar jihar Niger. Daraktan tsaro ya ce a yayin samaman, wanda ya gudana da taimakon jami'an sa kai, an yi nasarar kame tarin bindigogi baya ga ceto mutane shida waɗanda suka ɓace tsawon lokaci. Sannan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya na ɗaukar matakin shawo kan matsalar tsadar iskar gas ɗin girki a cikin mako guda. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu labaran. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin tarayya ta bayyana damuwarta akan tsadar iskar gas a ƙasar nan, kuma ta kafa wani kwamiti da zai yi ƙoƙarin lalubo hanyoyin rage farashin gas nan da mako guda tare da magance matsalolin samar da shi a faɗin ƙasar nan. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur Ekperikpo Ekpo shine ya yi wannan tsokaci akan kalubalen da ke tattare da samar da man fetur da kuma farashin iskar gas a kasuwannin cikin gida. Jaridar Daily Trust ta ambato Ekperikpo Ekpo na cewa matakin ya zama wajibi saboda ci gaba da karuwar farashin da iskar gas ke yi a watannin baya-bayan nan, inda ya kai har sama da naira 900 a kan kowane kilogiram ɗaya, har ma ya haura zuwa naira 1,200 a wasu jihohin. Ministan a cikin wata sanarwa ya ce manyan kalubalen da aka gano da ke haddasa karuwar farashin iskar gas sun hada da ƙarancin samun canjin kuɗaɗen waje domin siyo gas, wato iskar gas din, da kuma ƙarancin kawo gas din kasuwannin Najeriya. Ministan, wanda ya bayyana cewa Najeriya na da arzikin iskar gas, ya ce yanayin da wasu kamfanoni na ƙasar nan ko na ƙasashen duniya suka fi damuwa da fitar da iskar gas ba tare da sadaukar da wani adadi mai yawa ga kasuwannin cikin gida ba, abu ne da ba za a lamunta ba. Bayan haka, ministan ya kafa kwamiti a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar kula da harkokin albarkatun man fetur ta ƙasa, tare da ba da umarnin fitar da shawarwari akan yadda za a bunƙasa samarwa da kuma tabbatar da ganin an rage farashin iskar gas a cikin mako guda. A nan kuma, babbar tashar samar da lantarki daga hasken rana a jamhuriyar Nijar ta fara aiki domin cike giɓin da ƙasashe ke samu, wato domin cike giɓin da ƙasar ke samu sanadin katse wutar lantarki daga makwabciyarta Najeriya a watan Yuli. Najeriya, wacce ke baiwa Nijar kaso 70 cikin 100 na lantarkin da take amfani da shi, ta yanke lantarkin a watan Agusta bayan da ƙasashe masu makwabtaka da ita suka sanya takunkumi akan shugabannin mulkin sojin Nijar da suka hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Yawancin yankunan Nijar tun daga wancan lokaci sun shiga matsalar wutar lantarki. Ministan makamashi Muhammad Mustapha Barke ya shaida a ranar Lahadi cewa wutar lantarki ta fara inganta a babban birnin ƙasar da sauran garuruwa sakamakon ƙaddamar da harkar samar da lantarki daga hasken rana. Ofishin jakadancin Faransa a Mali ya ce ya lura da ƙaddamar da aikin samar da lantarki daga hasken rana na tashar Amma ya yi gargaɗin cewa ba lallai a iya kammala aikin a ƙarƙashin yanayin da aka tsara tun da fari ba. Tashar, wacce wata ƙungiyar haɗin gwiwa ta ƙasar Faransa ta gina, an fara ta ne a shekarar 2018 kuma an ƙaddamar da ita a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2023. Tashar na da faifan zuƙo hasken rana sama da 55,000 kuma tana iya samar da megawatts 30 ta wutar lantarki. To daga fannin labaran ƙetare kuma, ƙasar Saliyo ta ɗage dokar taƙaita zirga-zirga ta sai baba ta gani da ta ƙaƙaba a faɗin ƙasar a ranar Lahadi, bayan da wasu sanye da kakin sojoji suka kai hari barikin sojoji tare da wani da kuma wani gidan yari. Yanzu dai dokar hana zirga-zirgar za ta fara aiki ne daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe agogon ƙasar, har sai abin da hali ya yi. Shugaba Julius Maada Bio ya yi wa 'yan al'ummar ƙasar jawabi, inda ya ce an kama yawancin shugabannin da suka kai harin kuma za a tuhume su. Hankula dai sun fara kwantawa a ƙasar. Mr. Bio ya kwatanta al'amarin a matsayin hari akan demokuraɗiyya, sai dai bai bayyana sunayen mutanen ba ko kuma magana akan yunkurin juyin mulki. Tun da fari a ranar Lahadi, gwamnatin ƙasar ta Saliyo ta ɗora laifi akan wasu sojoji saboda sun yi yunƙurin kutsawa cikin barikin. Ana kyautata zaton cewa waɗanda suka kai harin sun saki wasu fursunoni tare da yin garkuwa da wasu. An sake zaɓar shugaba Maada Bio a watan Yuni, sai dai a watan Agusta aka kama wasu sojoji inda aka zarge su da yin maƙarƙashiyar kifar da gwamnati. A nan ma, a yayin da aka shiga kwana na huɗu kuma na ƙarshe a yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Hamas da Isra'ila, Hamas tana duba yiwuwar tsawaita wa'adin domin ci gaba da musayar waɗanda Isra'ila da Hamas ɗin ke tsare da su. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce yana fatan wa'adin tsagaita buɗe wutar za ta wuce yau Litinin domin waɗanda aka kama ɗin su koma gida. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nanata cewa sojojin Isra'ila za su ci gaba da yaƙar Hamas. Kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce sojojin Isra'ila za su ci gaba da shirin ci gaba da yaƙi, kuma wani hafsan soja ya isa kudancin Gaza, inda ya ce da zarar wa'adin dakatar da buɗe wutar ya cika za su koma aikin murƙushe ƙungiyar Hamas. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Cadiz ta yi rashin nasara a gida a hannun Real Madrid da ci 3-0 a wasan mako na 14 a gasar La Liga ta bana da suka fafata a ranar Lahadi. Minti na 14 da fara wasa Real ta fara cin ƙwallo ta hannun Rodrigo. Haka suka tafi hutu ƙungiyar Santiago Bernabeu ba ta ƙara ba. Da suka komo zagaye na biyu ne bayan hutu Rodrigo ya ƙara ƙwallo, kuma ta biyu da ya zira a raga a fafatawar. Daga bisani ne Jude Bellingham ya ci wa Real ɗin ta uku, ta 11 da ya zira a raga jimila a babbar gasar ta maula ta ƙasar Spaniya ta bana. Da wannan sakamako Real ta ɗare kan tebur da maki 35 bayan wasanni 14 a La Liga. Sai a ranar Litinin Girona za ta karɓi bakuncin Athletic Bilbao a ƙarshen wasan mako na 14 a gasar ta La Liga. Nan kuma Chelsea ta shirya tsaf domin matsa kaimi wajen ɗauko ɗan wasan Napoli Victor Osimhen a watan Janairu mai zuwa. A wannan lokaci ɗan wasan na Najeriya mai shekaru 24 ke fatan komawa Stamford Bridge da taka leda, in ji jaridar Telegraph. Newcastle na bibiyar ɗan wasan Brazil mai taka leda a Atletico Madrid Samuel Lino mai shekaru 23, in ji jaridar Fichajes ta ƙasar Spaniya. Juventus na son ɗauko 'yan wasa uku a kaka mai zuwa, 'yan wasan da suka hada da ɗan wasan Ghana mai taka leda a Arsenal Thomas Partey mai shekaru 30 da ɗan wasan Ingila mai taka leda a Manchester City Kalvin Phillips mai shekaru 27, sai kuma cikon na ukun shine ɗan wasan Denmark mai taka leda a Tottenham Pierre Emile Hojbjerg mai shekaru 28, in ji jaridar nan ta Foot Mercato ta ƙasar Faransa. Ƙungiyar Al Ettifaq ta ƙasar Saudiya na sahun gaba cikin zawarawan da ke neman dacewa a kan golan Spaniya David de Gea A watan Janairu. Dan wasan mai shekaru 33 a kasuwa yake tun bayan barinsa ƙungiyar Manchester United a ƙarshen kakar bara, inji jaridar Sun. West Ham na aiki tukuru domin siyo dan wasan baya na Najeriya mai taka leda a Porto, wato Zaidu Sanusi mai shekaru 26, a watan Janairu idan har aka buɗe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa, inji jaridar Team Talk. Tottenham na bibiyar rawar da golan Ireland mai shekaru 23 da ke taka leda a Southampton Gavin Bazunu ke takawa, inji jaridar Football Insider, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.